Jiya na yi wani bidiyo a nan YouTube, inda a cikin bidiyon ina magana ne akan wani ɗan Burkina Faso da ya yi bidiyo a TikTok inda yake cewa me yasa a Nijar babu masu bidiyo ne? Me yasa a Nijar babu mutane masu defend ɗin president? Me yasa a Nijar babu mutane masu magana akan ci gaban ƙasa ne? Sai ni kuma da na ji wannan sai na yi bidiyo a nan YouTube inda nake mayar da martani akan maganar da ya yi wannan ɗan Burkina Faso. Da nake karanta commentaire na wannan bidiyo sai na yi karo da wannan commentaire na wani bawan Allah inda yake cewa, Assalam Uzairu, kana ƙoƙari amma ya kamata ka je ka yi karatu sabida mafi yawancin bidiyon ka tunaninka ne kawai, kai kuma baka kai matakin a ce tunaninka na ba wa al'ummar Nijar shawara ba. Wannan shine abin da ya faɗa. Wannan bawan Allah bai san komai game da ni ba. Kawai da yana gani na ne a YouTube ina bidiyo, watakila wani lokaci yana saurara yana amfana da su, amma bai san waye Uzairu ba. Bai tambaye ni ba me matakin karatu na da dai sauransu dai, bai tambaye ni ba idan ina karatu ko a'a. Kawai dai ya zo ya yi wannan magana saboda shi abin da yake tunani ne. Bari ku ji gaba ɗaya. Matakin karatu na a yanzu na tsaya ne a bac, sannan bac bai kasance na Faransai kawai ba, ina da bac guda biyu, fannin Larabci da kuma fannin Faransai. Kun san abin da wannan yake nufi? Za ka yi primaire ta Larabci, ka yi primaire ta Faransai, ka yi collège ta Larabci, ka yi collège ta Faransai, ka yi lycée ta Larabci, sannan kuma ka yi lycée ta Faransai, sannan kuma ya kasance ne na yi su a lokaci guda. Ba kowa ba ne zai iya wannan sai mutum wanda ya kasance c'est une personne vraiment disciplinée et une personne qui travaille énormément. Donc ya zo ya wannan magana ba tare da sanin me matakin karatu na ba. Sannan wannan babban kuskure ne. Yanzu shi ya ɗauka karatun da ake yi a makaranta ana koyar da mutane ne yadda za su yi magana akan ci gaban ƙasa, yadda za su yi magana akan wasu abubuwa, yadda za su ba da shawarwari. Sam ba wannan ba ne ake koyarwa a makaranta. Yanzu sai ka ga ma mutane da yawa waɗanda sun kai karatu, galibi waɗanda ba su yi karatu ba amma suna da experience na rayuwa, sun fi su tunani sosai, sun ƙware wajen ba da shawara bisa ga waɗanda suka yi dogon karatu. Shi a tunanin shi ni ban kai matakin in fito in yi magana ba, in ba da shawara kan ƙasa ta Nijar. Alhali alhakin kowa ne ya iya ba da shawara akan ƙasar shi. Ai shawara ba umarni ba ne, kowa zai iya ba da shawara. Kada ka yi tunanin wai an ware wasu mutane ne na daban waɗanda su kaɗai ne za su iya ba da shawara. Bari ka ji, hatta ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani yaƙi da ake ce ma Ghazwatul Khandaq. A wannan lokaci mun san da cewa dai manzon Allah, Allah yana ba shi wahayi ne ta kai tsaye. Don haka ko da ma wata shawara ce za a ɗauka, kamata na yi a ce shi ne zai fito ya yi magana ya ce ga abin da za a yi domin mu yi nasara kan waɗannan kafirai. Amma a wannan lokaci me ya yi? Da suna nan zaune a wani wuri, sai ya tambayi sahabbansa ya ce kowa ya ba da shawara ta ya ne za mu yi nasara akan waɗannan kafirai. Daga cikin mutanen da suka ba da shawara sai aka samu wani da ya ba da shawara wadda ta cece su sosai. Ya ba da shawarar cewa ya kamata a yi rami, a yi wani babban caniveau, a yi entourer wurin da suke. Sannan da aka yi haka sai aka yi nasara. A wannan lokaci shi manzon Allah bai iya kawo shawarar da kanshi ba ne da ya tambayi mutane. Kenan a nan ne za mu gane amfanin neman shawara wajen ko da ƙananan yara ne. Sabida mu mutane ba ɗaya muke ba. Sabida haka yanayin tunaninmu ma bai zo ɗaya ba. Sannan yanzu matsalar ita ce mutane da yawa suna tunanin wai shekaru ne ke bambance tsakanin yaro da babba. Wannan sam ba gaskiya ba ne. Tunda yanzu sai ka samu wani babba gashi nan yana da shekaru, gashi da ƙaton ciki da dai sauran abubuwa dai. Amma sai ka ga wani ƙaramin yaro ko in ce wani matashi ya fi shi hankali, ya fi shi sanin ya kamata, ya fi shi hangen nesa da dai sauransu dai. Ana samun kuma yaro wanda bai san komai ba wanda babba ya fi shi hangen nesa. Kenan ku daina cewa mutum bai kai mataki kaza ba. Ai idan mutum ya fito ya yi wata magana, ba wai asalin waye shi za a duba ba, sai dai abin da yake faɗa ne za a yi aiki da shi a gani idan abu ne wanda ya dace. Yadda muke tunani bai zama ɗaya ba, sannan ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Ok, ka ce ni ban kai matakin na ba wa al'ummar Nijar shawara ba. Kai ka fito ka yi mu gani. Na tabbata da cewa watakila shi bai da ma ko da bac guda ne a cikin waɗannan guda biyu da na faɗa, ko da na Faransai ne watakila bai da shi, amma shi ne ke fitowa yana irin waɗannan maganganu. Ya kamata a social media ka san abin da za ka faɗa. Mutane kawai kana ganin su ne amma baka san kowa yadda yake ba a zahiri. Kai dai kawai idan ka ji magana a social media, Idan kana so ka yi amfani da ita, idan kana so ka bari. Saboda mutane kawai suna ba da ra'ayinsu ne, mutane kawai suna ba da shawara ne. Kuma bari na gaya ma wani abu, idan ka kasance har yanzu kana kallon wannan bidiyo, kai da kai wannan commentaire, kai sai ka karanta commentaire na wannan bidiyo da nake yanzu, sai ka ga mutane da yawa za su nuna cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Ka karanta commentaire za ka gani da kanka.